Assalamu alaikum mai saurare. Barkanka da wannan lokaci da muke ciki. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka. Barkanka da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. To dai, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, irin cin mutuncin da ake yi mai da kuma tuhume-tuhumen da Abba Gida Gida yake yi mai, gwamna na jihar Kano mai jiran gado, da irin tuhume-tuhumen da ake mai na cewa tabbas ya karɓi wasu kuɗaɗe a hannun wasu marayu, da kuma ana zargin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ƙwace wani babban fili na marayu ya siyar da shi da gwaggo, inda dai ake tunanin wannan fili ba kowa ne ya sai da shi ba sai matar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Gwaggo. To amma dai mai saurare, idan wannan ne zuwan ka tashan nan na farko, muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kawai zaka dinga samun labaran mu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Gaskiya wannan abu tabbas ya taɓa hankalin mutanen Kano gaba ɗaya, saboda mutane daman suna ta ci musu mutunci, suna ta kyararsu da tabbacin cewa tabbas Dr. Abdullahi Umar Ganduje duk wasu shaguna a yanzu dai da ka sani, har irin gefen makabartan nan zaka ga ana tura makabarta ana fitar da shago a gefe, da kuma makarantu zaka ga yawanci yanzu makarantunmu na gwamnati wanda zaka ga ana tura makaranta ana fito da shaguna ta bayan makaranta. To amma dai wannan abu ya ɗaurewa mutanen jihar Kano kai, inda suke cewa shi kuma wannan gwamna da sai da filaye ya zo. Duk da haka dai ana da tabbacin cewa matar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ita ce ta siyar da wannan katon fili na marayu, inda aka ce gwamnati ce ta ƙwace wannan fili, inda suka maka Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kotu. To duk da dai ya fi su kuɗi, babu yadda aka iya, aka ci ƙarfinsu a wannan kotu. To duk da haka dai amma Abba Gida Gida, wanda ya samu damar lashe zaɓen 2023 a jihar Kano, gwamna mai jiran gado. Duk da haka gwamna Abba Gida Gida mai jiran gado bai yi niyyar da ya shi sa bakinsa a wannan abu ba, amma shi ma ya tsomo bakinsa a cikin wannan zama na kotu da ake yi dangane da wannan batu na sai da fili. Duk da su dai marayun sun ce mahaifinsu ne ya mutu ya ban musu wannan fili, kuma sun kai su kimanin su 10, 'ya'yan babansu maza da mata. To amma dai duk da haka dai ana da tabbacin cewa wannan fili an siyar da shi ne, kuma gwamnati ce ta siyar da wannan fili, kuma lokaci guda kawai suka ga an zo ana daddatse wannan fili ana niyyar siyar da shi. To amma dai mai saurare, kana shan labaran ne daga wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Sai ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka. Mun gode.